Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan shine zagaye na biyar cikin kissoshi da muke bayarwa na sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. A wannan zagaye muna tare da sahabi ko kissar sahabin nan wanda ake cewa da shi Julaibibi. Allahu akbar. Ko mai sauraro ka san wane ne Julaibibi? To ka biyo ni don ka ji wane ne Julaibib.
La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.
Hakika Ubangiji subhanahu wa ta'ala cikin halittarsa yakan tsara wa kowa yadda yake rayuwarsa. A ta ɓangaren bayarwa, Ubangiji kan ba wani, Ubangiji kan hana wani. Kuma duka jarabawa ne Ubangiji subhanahu wa ta'ala da yake wa bayansa. Wane ne Julaibibi? Julaibibi sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallama ne, kuma fakiri ne, ba shi da komai, ma'abocin tufa ne wa'inda suke tsofaffi, mai neman abin da zai sa ne a cikinsa, abin da zai sawa a bakin salati, marashin takalma, a mutum ba ne mai ainihin wato ainihin wanda zai iya neman alfarma kai tsaye a yi masa. Ba shi da dukiya, ba shi da wani wato ainihin iyali, ba shi da kowa, ba shi ma da gidan da zai kwanta, ba balle kai tunanin kayan ɗaki ko kayan jin daɗi na more rayuwa. A ina ake kwana? Masallaci yake kwana. Matashin kan nasa shine zira'in hannunsa, su zai naɗe ya kwanta a kai. Shimfiɗarsa ita ce ƙasa. Ga shi kuma mutum ne ba kyakkyawa ba. Allahu akbar. Amma na gaya maka cewa sahabi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan daraja kawai ta kwashe komai. Ma'abocin karatun Alƙur'ani ne, mutum ne da baka rasa shi a sahun farko a dukkan salloli guda biyar. Haka a cikin yaƙoƙi na Annabi sallallahu alaihi wasallama, ko mai yawan zama tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama ne a majalisinsa. Wannan shine Julaibibi. Julaibibi mutum ne daga cikin mutanen Madina, kuma sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam sun kasance ba sa aurar da 'ya'ya sai sun zo ga Annabi sallallahu alaihi wasallama sannan su sanar da shi. To Annabi sallallahu alaihi wasallam wani lokaci ya dubi Julaibibi ya ce, ya kai Julaibib, ba za ka yi aure ba ne? Buɗan bakinsa yake cewa, ya ma'aikin Allah, to ni ko waye zai aure ni? Allahu akbar. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, ni zan aurar da kai, ya kai Julaibibi. To kamar yadda na ambata cewa sahabbai sun kasance suna bujiro da 'ya'yansu wa Annabi sallallahu alaihi wasallama kafin aurar da su. Menene hikima? Ko Annabi sallallahu alaihi wasallama yana da buƙata zai aura tukunna, su samu wannan falala, su ma su shiga gida mai girma. Idan ba a samu dacen haka ba, to shi kenan kuma sannan aurar da su a waje. Wata rana wani ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama daga cikin sahabbai, daga cikin mutanen wato ainihin Madina. Annabi sallallahu alaihi wasallama sai yake shi da shi, ya kaiwa ne, auren mun da yakka. Ya ce, aya madalla. Wato ya yi farin ciki da haka ƙwarai da gaske. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce, amma fa ba ni ne zan aura wa kaina ba. Ya ce, wa za ka aurarwa? Ya ce, ina so in aura ma wato ainihin Julaibibi ne. Saboda haka wannan bawan Allah yake cewa, to bari in je in yi shawara da mahaifiyarta. Saboda haka bayan ya je gida Sai yake sanar da mahaifiyarta cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana neman a bashi auren 'yanmu. Saboda haka mahaifiyar ta yi farin ciki. Sai yake cewa amma fa ba wai akan kansa ba. Ta ce to wane ne yake so ya aurawa? Ya ce ai Julaibibi yake nemawa. Wannan mata take cewa ina, ai ta 'yarsu ba za ta auri Julaibibi ba. Allahu akbar. Wannan yarinya tana daga cikin ɗaki ko daga can cikin gida tana ji wato ainihin abin da iyayenta suke tattaunawa. Saboda haka ta taho take tambayar su cewa magana na kan me ake yi? Ce magana ne kan wato ainihin neman aurenki. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana nema wa Julaibibi. Kusan Julaibibi kusan sananne ne. Allahu akbar. Saboda haka take cewa da iyayenta, babu matsala, ku bayar da ni ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aura wanda ya so, domin Annabi sallallahu alaihi wasallama ba zai cutar da ni ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama duk abin da zai yi zai zama to mafi alkhairi ne wato ainihin gabawa. Allahu akbar. Wannan ya wato ainihin ta miƙa yadda ƙwarai da gaske da kuma yin ɗa'a ga Annabi sallallahu alaihi wasallama cikin abin da yake buƙata. Saboda haka babanta ya juya ya tafi zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya zo ya ba shi dama ya ce ga ta nan ka aurar da ita ga wato ainihin Julaibibi. Saboda haka ne ma Ishaq ibn Abdullah bin Abi Talha yake gaya wa Sabit, ya ce ka san wani irin addu'a Annabi sallallahu alaihi wasallama ya mata? Sai yake cewa wani addu'a yi mata? Sai yake cewa ka ji addu'an da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya mata, cewa yi. Allahumma sabba alaiha khairan sabban, Allah ka kwarara mata alkhairi kwararawa, wala taj'al aishaha kaddan kaddan, kada ka sanya rayuwarta ya zama kunci ko damuwa ko bakin ciki. Wannan addu'a ce babban addu'a gagaruma Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi ga wannan baiwar Allah. Allahu akbar. Wannan ta more ƙwarai da gaske. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aurar da ita dai ga wato ainihin Julaibibi. Ana haka Annabi sallallahu alaihi wasallama suka fita yaƙi. An fice yaƙi, an tafi da wato ainihin sahabbai baki ɗaya, aka kwarara aka je filin daga, aka yi yaƙi iya yaƙi, aka yi jihadi. Masu shahada suka yi shahada har zuwa sanda ƙurar yaƙi ya lafa. Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa da sahabbai, mun rasa wane ne da wane da wane? Ana bin gawa ana dubawa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da yake faɗa kenan, hal tafqaduna min ahadin? Shin kuna neman wani ko rasa wani? Ƙalu sai su ce nafqadu fulanan wa fulanan, ai muna neman wani da wani ba mu gan shi ba, a duba a nemo wani, a duba a nemo wani. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kuma tambayan su, shin akwai wanda kuka rasa ne kuke dubawa? Su ce eh, ba mu ga wani ba, a duba wani, a nemo wani. Haka suka dinga yi suna neman sahabbai wanda suka yi shahada. Kusan su Julaibibi su kamar ma wato ainihin sun manta da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallama sai yake cewa da su, walakin ni afqadu Julaibiban, ni fa ban ga Julaibibi ba. Allahu akbar. Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa Julaibibi na zuciyarsa, sunan Julaibibi na kan harshensa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gaya musu cewa ni fa na rasa Julaibibi. Fatalabuhu fil qatla, saboda aka duba Julaibibi cikin gawawwaki wanda aka kashe aka dudduba. Fa nazaru, saboda aka suka yi duba, fa wajaduhu ila jambin saba'a, sai aka same shi a gefen gawa kwatankwacin guda bakwai. Qad qatalahum summa qataluhu, ya kashe su sannan suka kashe shi. Allahu akbar. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, hadha minni wa ana minhu, Wannan yana tare da ni, ni ma ina tare da shi. Aqtala saɓa summa qataluhu, ya kashe bakwai sannan suka kashe shi. Hadha minni wa ana minhu, wannan yana daga gare ni, ni ma ina daga gare shi. Ya kashe bakwai sannan suka kashe shi. Wannan yana tare da ni, wannan ina tare da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya maimaita haka wajen so uku. Allahu akbar. Wannan sahabi ya kwashi garaɓasa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauke shi aka ɗora shi akan zira'in hannun Annabi sallallahu alaihi wasallam. Tun daga nan zaka sanin cewa wannan sahabi ya more. Babu wata makara da aka ɗora shi akai, dantsan hannun Annabi sallallahu alaihi wasallama shine wato ainihin makaran Julaibibi. Akai aka ɗora shi saboda ba mutum ne mai tsawo ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ɗauke shi akan zira'in hannunsa. Saboda haka aka tsaya aka haƙa masa rami, Annabi yana kan kabarinsa, aka tona, sannan aka ɗauke shi aka sanya shi cikin kabarinsa, aka wato ainihin binne shi ba tare da an masa wanka ba. Wannan bawa ya tafi yana mai wato ainihin shahada. Julaibibi ya kwashi garaɓasa ƙwarai da gaske ne yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sanya shi cikin zuciyarsa, ta yadda ana neman wato ainihin wayanda aka kashe, amma Annabi sallallahu alaihi wasallama shi wanda yake ambato shine Julaibibi, kuma da kama sunansa ƙarara yake cewa ni ban ga Julaibibi ba. Kaga kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan mutuwan Julaibibi, hannun Annabi sallallahu alaihi wasallam, zira'in hannunsa su ne wato ainihin makaran Julaibibi. Akai ya ɗauke shi, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya riƙe shi har aka haƙa rami, sannan aka sanya shi a cikin kabari. Wannan falala ce da samun daraja ƙwarai da gaske ga wato ainihin sahabi Julaibibi. Wannan baiwar Allah ta kwashi falala ƙwarai da gaske na addu'an da Annabi sallallahu alaihi wasallama yi mata. Wani daga cikin sahabbai yake cewa bata ta san makarar wa iddarta ba, wato ainihin maza ma cincirindo suke yi don neman aurenta. Addu'a Annabi sallallahu alaihi wasallama ya same ta, ya zamanto ta samu alkhairi mai yawa a cikin wato ainihin mutanen Madina, ta yadda alkhairi Allah ya kwarara mata, wanda in ka duba za ka sha mamaki ƙwarai da gaske bisa me yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama ba'a. Allahu akbar. Wannan shine sahabi na Annabi sallallahu alaihi wasallama mai suna Julaibibi. Ubangiji subhanahu wata'ala ya sanya mu a danshinsu. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ƙara yadda da su. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.